Da ɗumi-ɗuminta, Donald Trump ya tsallaka jan layi a ƙasar China domin ya buɗe kundin sirri na Xi Jinping yayin da kamar baya kusa da gurin ne, shi kuma ya miƙa hannu ya buɗe wannan kundi na sirri. Amma dai alamu sun nuna kamar rubutun China ya gani ya mai ya rufe. Kamar dai da kuka gani, rahotanni ne suka ce haka, amma ni na fi tunanin cewa fa wannan kundin da Donald Trump ya buɗe ba kamar kundi ne wanda ake ba kowa a ce ya duba ya ga kalar abincin da yake so a kawo ko makamancin haka. To amma idan aka la'akari da kamar su manya ne, kamar ai ba buƙata a tambaye su ma kalar abincin da suke so, za a iyo ne sosai a zube, kowa sai ya zaɓa abin da yake so. Amma me kuka fi hakaitowa ku? Sannan wanda yake wannan wuri, da Allah ya fito faɗa mana gaskiya, domin wannan rahotannin ba mu gama yadda da shi ba. Kuma jiya ma na muku alƙawarin cewa zan koma in ƙara bincika in ji dalilin zuwan Donald Trump ƙasar China. Bayan binciken da ne, na gano cewa fa Donald Trump ya ebi 'yan kasuwa kaso 50 ko kuma can kaso 80 na ƙasar Amurka, inda ya kai su zuwa ga ƙasar China, ba don komai ba domin ƙara haɓaka kasuwanci a tsakankanin su. Daidai dai wannan shine karo na farko da ba a taɓa yin irin wannan abin ba tunda Donald Trump ya fara hawa mulki har zuwa yanzu da ya kuma kowa kan mulki, domin akwai irin su Elon Musk, irin kai ba a magana dai, manyan masu kuɗi ne, manyan attajirai su suka je wannan. Sannan baya ganin kuma ya ɗauki manyan jami'an gwamnati irin su Hegseth da waye da sauransu, ya kai su sun gaisa da su Xi Jinping. To a taƙaice dai, a bayanan shi Donald Trump fa ya yi bayanai sosai tsakanin su da ƙasar China, inda yake gaya musu cewa yana yaba musu kan kirkire-kirkire da fasahohi da business ɗin da suke gudanarwa na duniya da waye da sauransu da suke kawo duniya ci gaba, ya yaba musu sosai da sosai. So yanke muku labarin ne koma gajere kada ya tsayi. Wasu na ganin cewa fa tun da kaga Donald Trump ya aikata haka, ya ebi kusan kaso 70 na 'yan kasuwar Amurka ya kai su ƙasar China, so akwai abin da yake nufi, sannan kuma akwai abin da yake da buƙata wanda ba lallai shi suka je suka bayyana ba a cikin wannan ƙasa. Wasu ce da kyakkyawar alaƙa yake da buƙata da ƙasar China, domin China babbar ƙasa ce wadda take tana daga cikin super power countries na duniya a halin yanzu, ko ma in ce muku ta fi kowace ƙasa a halin yanzu, domin su suna wanzar da kasuwanci ne da kuma zaman lafiya. Saboda ka neman goyon bayan su kamar neman goyon bayan duniya. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da abin da ya faru na kyamara da ta kama bidiyon Donald Trump yana buɗe wani kundi? Sannan me za ku ce tattare da waɗannan 'yan kasuwa da aka ɗiba aka kai su ƙasar China? A ƙarshe kuma wani fata kuke musu? Ni dai na ce Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya.
Sofa a cikin wani rahoto da zafi-zafinsa, ƙasar Iran ta yi barazanar cewa za ta ƙara ƙarfin tace uranium da kuma sarrafa shi a cikin ƙasarta domin cimma ƙudurin mallakar makamin ƙare dangi, matuƙar a ƙara samun ɗaukar matakin hari akan ƙasar a kowane lokaci. Wani sabon furuci da kakakin majalisar ƙasar Iran Ismail Reze ya ƙara ɗaukan hankulan duniya yayin da ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta iya ƙara inganta haɓaka makamashin uranium wanda ya kasance sinadarin samar da wannan makami, matuƙar a ƙara samun ɗaukan matakin soji a kan ƙasar a kowane lokaci. A cikin martaninsa, Reze ya bayyana cewa da kaso 60 wanda aka san ƙasar tana da mallakinsa a baya, ƙasar Iran na iya ƙara haɓaka wannan makamashi zuwa kashi 90 matuƙar aka ƙara samun ɗaukan matakin soja akan ƙasar a kowane lokaci. A cewar jami'in, ƙasar Iran za ta ƙara tattaunawa akan ɗaukan wannan mataki matuƙar rikicin ya ƙara tsananta a nan gaba. Wannan magana ta zo a lokacin da ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen yamma akan shirin nukiliyar ƙasar. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewa samun ƙarin makamashin uranium zuwa kashi 90 na iya kasancewa babban abin tashin hankali wanda zai ƙara haifar da sabon rikici a duniya, musamman bayan jimawar da ƙasashen yamma suka jima suna kiraye-kiraye akan yiwuwar ƙaruwar wannan makamashi a cikin gidan ƙasar Iran. Sai dai a tsaginta, ƙasar Iran ta ci gaba da tsayawa akan bakanta, inda take bayyana cewa shirin nukiliyarta ya kasance shiri na zaman lafiya da lumana, ba na yunkurin mallakar makami wanda ake fata a duniya ba. Wannan sabon bayani da ya ƙara janyo hankulan duniya tare da haifar da wasu manya-manyan cece-kuce sakamakon ƙudirin mallakar wannan makami wanda yake jefa duniya cikin wani hali na fargaba, musamman ƙasashen yamma wanda ke da ƙudirin takunkumi akan wannan mataki. An ƙara bayyana cewa waɗannan kalamai sun ƙara jefa tattalin arziki da kuma kasuwanni cikin halin tsaka mai wuya sakamakon jiran martani da ƙasar Amurka tare da waɗansu ƙasashen yamma za su ɗauka akan wannan furici. Abin tambayar a nan shine, kana ganin waɗannan kalamai na ƙasar Iran sun kasance gargaɗi ne kawai, ko akwai yiwuwar sake ɓarkewar wani sabon rikici a nan kusa? Ka bayyana ra'ayinka.
Jagoran shugaban dakarun Mai Nasara, wato na Lebanon, ya fito ya jaddadawa duniya cewa za su ƙara ƙarfin jirgin mara matuƙinsu da kuma ƙarin yawan kebul ɗinsa, wanda daga inda suke za su iya tayar da shi ya tafi har babban birnin Tel Aviv. Inda ya fito ya tabbatar da cewa za su ƙara ƙarfinsa saboda sun gane wannan jirgin mara matuƙi babu wani irada ko kuma wani abin kariya da yake kare shi. Akan baya da suke amfani da missile ɗinsu su harba 70, 100, wato a kakkaɓe 50 ko kuma a kakkaɓe 60, 30 sauka.
Jagoran juyin juya halin musulunci na Lebanon, wato Na'im Kasim, na shugaban dakarun Mai Nasara, ya fito ya tabbatar da cewa a yanzu fa ba wai ƙoƙarin ƙasar mamaya take na ƙoƙarin yadda za ta yi ta mamaye kudancin Lebanon ba, a'a, ƙoƙari take ta samu hanyar da za ta kare jiragen su mara matuki wajen kutsawa manya-manyan garuruwan su da lalata musu Iron Dome ɗinsu da abubuwan kariyar su da duk kuma wasu abubuwan sabis ɗinsu, wato abubuwan leƙen asirin su da suke yi a manya-manyan garuruwan su. Jagoran Na'im Kasim ya kara da cewa fa mafarki ƙasar mamaya take wajen yunkurin cewa za ta daƙile su ko kuma ta kawo ƙarshen su. A duk lokacin da suka canja ja, to su kuma za su canja fari ne. A duk lokacin da ƙasar mamaya ta taso da wani ƙarfinta da kuma ɗaurin gindi da suke samu na ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amerika, da kuma ba su makamai da suke yi, to su sa a ransu fa daga wannan lokacin su kuma Allah yana ba su ikon canja yaƙin da zai gajiyar da su kamar yadda suke gajiyar da su a yanzu. Dakarun Mai Nasara sun ƙara tabbatar da cewa yanzu ai ɓata lokaci ne ma mu fito mu yi gaba da gaba da ku, ko kuma mu fito mu yi aron gama da ku, ko kuma mu fito da makaman missile ɗinmu da bindigunmu mu ɓata lokacinmu. Suka ce wannan hanyar kaɗai da muka samu ta ishe mu mu galabatar da ku, kuma ta ishe mu mu kutsa manya-manyan garuruwan ku, mu kai manya-manyan hare-hare ba tare da abubuwan kariyar ku ɗaya ya gan shi ba ko barantana ya kare. Dakarun Mai Nasara sun ƙara tabbatar da cewa a yanzu suna nan suna ƙara ƙarfafa jirgi mara matukinsu da ƙara masa yawan kebul ɗin da zai iya adadin tafiyar kilomitoci da dama, wanda daga inda suke a zaune za su iya kai hari duk inda suke so su kai a ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, suna nan suna gajiyar da su, sun rasa yadda za su yi da su, kuma sun rasa makamin da zai kare su, kuma a kullun kisan sojojin ƙasar mamaya ake da kuma ƙara tura su baya da ake, har ta kai fagen yanzu ana bin su manya-manyan garuruwan su. Sai an zaɓi inda ake so a kai hari za a kai hari, sai an zaɓi inda ake so a lalata za a lalata. Yanzu ta kai ta kawo jirgi mara matukin nan sun fito sun tabbatar da cewa bayan leƙen asiri da yake musu, kuma sannan yana biya musu buƙata yadda suke so a daidai lokacin da yake lalata.
To fa, masu abu da abinsu, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya tabbatar da cewa yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu mallakar makamai masu linzami wanda suke tafiya nahiya zuwa nahiya, masu kira Hwasong 18, wanda ya ce guda ɗayan an harba shi zai iya tafiya daga duk inda yake zuwa kilomita 12,000, ma'ana a ɓangarorin Amurka babu inda ba zai iya raska ba. Inda yake cewa duk guda ɗaya yana da nauyin ton 10, idan an harba shi kenan zai iya lalata abin da kai kilomita 100 da wani abu. La ilaha illallah, Jamhuriyar Musulunci na ƙara ƙarfi. Iraniyawa, congratulations. Allah ya ƙara muku dabaru, Allah ya ƙara muku nasara, Allah ya ƙara muku ƙarfi, Allah ya ƙara muku kuwa. Madallar jamhuriyar wato da gaske fatar ɗan ikan gaske ne. Wai kun san lokacin da Sarki Charles ya kai masa ziyara Amurka da suka haɗu, me yake ce masa? Wai ba fadan mu Amurkawa ba, da yanzu ku Ingila gaba ɗayan ku da harshen Jamusanci kuke magana. To shi ne shi kuma Sarki Charles yake ce masa, to mu ma ba dan mu Burtaniyawa ba, da yanzu ku Amurka da harshen Faransanci kuke magana. An karawa. Allah ya kare mu daga sharrin gaba ɗayan Amurkawa da Burtaniyawa.
Sofa a labari da zafi-zafinsa, duk da sanya idanu da kuma gabatar da tashin hankali akan ƙasashen da ke da alaƙa takunkumin ƙasar Amurka a wannan lokaci, ƙasar Rasha ta bayyana samar da wata hanya ta musamman gurin shigar da kayayyakin soji zuwa ƙasar Iran. A cikin wasu sabbin rahotanni da kafar New York Times ta ƙasar Amurka ta bayyana cewa waɗansu jami'an ƙasar Amurka na zargin ƙasar Rasha da buɗe wata hanya ta bypass a iyaka da tekun Caspian domin jigilar muhimman kayayyakin amfanin soji zuwa cikin gidan ƙasar Iran. Rahotanni sun bayyana cewa wannan al'amari fa yana baiwa Rasha damar safarar waɗansu manya-manyan kayayyaki masu matuƙar mahimmanci a fannin amfanin soji ta hanyar ratsewa yankunan da ake takaddama a kansu, ma'ana manya-manyan hanyoyin teku kamar mashigar Strait of Hormuz wadda ke kan rikici a halin yanzu, gurin isa ƙasar Iran salin alin tare da isar da waɗannan kayayyaki ba tare da samun wani tsaiko akan harkokin takunkumi ba. Ana zargin cewa kayayyakin da Rasha ke aikewa sun haɗa da wasu ɗansu manya-manyan muhimman kayayyaki a fannin aikin soji da kuma abubuwan da su ƙara ƙarfafa ɓangaren tsaro a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da rikici ke ci gaba da gudana. Masana harkokin siyasa zai sun alakanta wannan al'amari.
A matsayin abin da zai ƙara haifar da tsamin dangantaka da kuma sabon rikici tsakanin Rasha da ƙasashen Tarayyar Turai, musamman a lokacin da ake ganin cewa ƙasar Amurka da ƙawayenta na yunƙurin rage tasirin Rasha da ƙasar Iran a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Zuwa yanzu dai babu wani martani daga ƙasar Rasha da kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar Iran akan wannan babban zargi daga Amurka. Wannan rahotanni suna zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da gabatar da takun saƙa a fannin mashigar the Strait of Hormuz, gurin da ya kasance mai matuƙar mahimmanci gurin safarar ɗanyen man fetur da makamashi tare da rarraba shi zuwa kasuwannin duniya. So amma abin tambayar a nan shine, shin wannan sabon rikici zai ƙara ta'azzara al'amarin ko kuma wata sabuwar fasaha shi ta jan hankali a lokacin da manyan ƙasashe ke fuskantar rikici? Ku bayyana ra'ayinku. So fa a labari da zafi-zafinsa, duk da sanya idanu da kuma gabatar da tashin hankali akan ƙasashen da ke da alaƙa takunkumin ƙasar Amurka a wannan lokaci, ƙasar Rasha ta bayyana samar da wata hanya ta musamman gurin shigar da kayayyakin soji zuwa ƙasar Iran. A cikin wasu sabbin rahotanni da kafar New York Times ta ƙasar Amurka ta bayyana cewa waɗansu jami'an ƙasar Amurka na zargin ƙasar Rasha da buɗe wata hanya ta bypass a iyaka da tekun Caspian domin jigilar muhimman kayayyakin amfanin soji zuwa cikin gidan ƙasar Iran. Rahotanni sun bayyana cewa wannan al'amari fa yana baiwa Rasha damar safarar waɗansu manya-manyan kayayyaki masu matuƙar mahimmanci a fannin amfanin soji ta hanyar ratsewa yankunan da ake takaddama a kansu, ma'ana manya-manyan hanyoyin teku kamar mashigar Strait of Hormuz wadda ke kan rikici a halin yanzu, gurin isa ƙasar Iran salin alin tare da isar da waɗannan kayayyaki ba tare da samun wani tsaiko akan harkokin takunkumi ba. Ana zargin cewa kayayyakin da Rasha ke aikewa sun haɗa da wasu ɗansu manya-manyan muhimman kayayyaki a fannin aikin soji da kuma abubuwan da su ƙara ƙarfafa ɓangaren tsaro a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da rikici ke ci gaba da gudana. Masana harkokin siyasa zai sun alakanta wannan al'amari a matsayin abin da zai ƙara haifar da tsamin dangantaka da kuma sabon rikici tsakanin Rasha da ƙasashen Tarayyar Turai, musamman a lokacin da ake ganin cewa ƙasar Amurka da ƙawayenta na yunƙurin rage tasirin Rasha da ƙasar Iran a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Zuwa yanzu dai babu wani martani daga ƙasar Rasha da kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar Iran akan wannan babban zargi daga Amurka. Wannan rahotanni suna zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da gabatar da takun saƙa a fannin mashigar the Strait of Hormuz, gurin da ya kasance mai matuƙar mahimmanci gurin safarar ɗanyen man fetur da makamashi tare da rarraba shi zuwa kasuwannin duniya. So amma abin tambayar a nan shine, shin wannan sabon rikici zai ƙara ta'azzara al'amarin ko kuma wata sabuwar fasaha shi ta jan hankali a lokacin da manyan ƙasashe ke fuskantar rikici? Ku bayyana ra'ayinku.
Hukumar leƙen asirin ƙasar Amerika, wato CIA, ta ce bincikenta ya tabbatar mata da cewa har yanzu gureren da Iran take samar da makamai, wato missile da drones, suna nan daren dan, babu abin da ya same su. Hukumar ta bayyana haka ne biyo bayan kammala sabon bincikenta da ta yi a kan masana'antu na ƙere-ƙeren makamai na ƙasar Iran. So biyo bayan kammalawa, ta bayyana wa ƙasar Amerika cewa har yanzu fa inga Iran take samar da missile ɗinta da drones ɗinta suna nan daren dan, babu abin da ya same su. Inga kuma ƙasar Amerika take ikirarin cewa ta bambame, to wannan wurin hoto ne kawai, an samar da shi ne domin a raba wa Amerika da Isra'ila hankali, sakamakon su nemi ainihin inga Iran take kera makaman, sai su je suna neman shi wannan da an ka bayyana musu. Sannan kuma sun je sun bambame shi, sun bambame iska, amma har yanzu inga Iran take kirkirar makamai yana ƙarƙashin ƙasa kuma babu abun da ya same sa. Sannan yanzu ma Iran tana ci gaba da ƙera makamanta, tana mai kadda makaman da ta rasa a yayin wannan yaƙin. Kun ji fa, ku dubi irin yadda Donald Trump ya dinga cika baki, sun lalata ƙarfin sojan Iran, sojan sama, sojan ƙasa, sun lalata rumbun ajiyar makamin Iran inga take samar da makamai, sun bambame shi. So ko da yake Donald Trump already makaryaci ne, dan farfaganda ne, ba za mu damu da maganganun da yake yi ba, amma dai yanzu reality ya bayyana cewa babu abin da ya samu ma'aikatar kere-keren ƙasar Iran, wanda dama ai tun ana cikin yaƙin da Donald Trump yana waɗannan maganganun na cewa sun bambame ƙarfin Iran, sun bambame makaman ƙasar Iran. Wani kwamanda daga cikin kwamandojin Iran ya ce, to wai idan an bambame makamman ƙasar Iran da inga suke samar da makamansu, su makamman da Iran take halbawa, drones da missile, tana farmakar jiragen ƙasar America da ƙasar Isra'ila da base base na ƙasar America, shin daga sama jannati suke saukowa koko dai? Yana tambayar Donald Trump ya bashi amsa.
Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta tsaro da kuma kasuwanci. Masha Allah, ina taya ƙasar Nijar murna, alhamdulillah, alhamdulillah. Bari mu tsinduma cikin labari. Gwamnatin Nijar ta sanar da wata yarjejeniyar haɗin gwiwa da ƙasar Iran domin bunƙasa harkokin tsaro da masana'antu. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta ƙunshi haɗin gwiwar soji, horaswa, yiwuwar kafa masana'antu na ƙera motocin yaƙi da kayan aikin tsaro a Nijar. Kai, amma na yi muku murna. Gaskiya ku ci gaba da biyayya ga Abdulrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga darajarka, Allah ya riƙo da hannunka. Kai, na yi murna wallahi, wallahi na anya ba zan dawo Nijar da zama ba. A yayin wannan taron, hukumomin tsaron ƙasashen biyu sun gudanar da wannan taron a Yamai. An sanya hannu kan wata yarjejeniya domin ƙarfafa musayan bayanan tsaro. To in fa ba ku sani ba 'yan Nijar, ku sani wallahi Tchiani ya nemi ku aiki iya ƙarfinsa da lafiyarsa da ransa da dukiyarsa aka yi sadaukar. Ku ji fa abin alkhairin da ya yi muku. Da kuma yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Masu sharhi suna ganin wannan haɗin gwiwar zai ƙarfafa wajen haɓaka masana'antu da kuma haɓaka kayan aikin tsaro na cikin gida, musamman yayin da Nijar take ƙoƙarin faɗaɗa dangantakarta da ƙasashen duniya. Tun bayan sauye-sauyen siyasar da suka faru a ƙasar, wannan fa ci gaba ne, masha Allah. Wasu rahotannin kuma suna cewa ƙasashen biyu na duba hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da kuma tsaro domin rage dogaro da ƙasashen yamma. Daman na gaya muku, matuƙan Nijar ta farka, to wallahi ba za a samu ƙasar da za ta daka mata tsawa ta yadda ba.